أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Lahadi, yawmul Ahad, 18 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1444. Kuma da yaƙin Badar yau shekara nawa? Da jiya ne ma ya kamata mu yi mu faɗi lissafin. 17 ga watan Ramadan. 17 ga watan Ramalana aka yi yaƙin Badar a shekara ta biyu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau da yaƙin Badar shekara nawa? 1442 rak. Shi yasa waɗansu ke ce ya kamata ya yi bayani akan yaƙin Badar da sauransu. To wani lokaci da munasaba ne ta zuwa ke yin bayani. In ba munasaba ta zo ba, ba a kawo bayani ƙarfi da yaji. Amma akwai munasaba, to za a iya cikakken bayani. Ba mamaki a ce waɗansu a tafsirinsu suna suratu Ali Imrana inda aka yi maganan yaƙin Badar, to wannan za su iya faɗaɗawa kwana da kwanaki. Yaƙi na farko a musulunci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya samu gagarumar nasara. Kafirai suna so 1000, manzon Allah da ke da sahabbansa 313 ne kacal. Kuma kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani cewa an haɗu ne ba tare da wani mai adi ba. Su karan kansu ba su ɗauka za su yi yaƙi ba su musulmi. Kafirai sun fito da miyagun makamai domin su kare fataucinsu. Aka ce fataucin ya kuɓuta su dawo, suka ce ba za su dawo ba sai sun yi yaƙin da duk ƙasashen Laraba sai an ji labari. Waɗannan musulmin da suke 'yan tsiraru suka hana su sake, suka takura su, to sai sun gama da su gaba ɗaya. Wanda ma bai san Larabawa ba sai ya san Ƙuraishawa saboda tsaban bala'insu. Ashe ba san cewa su ne za su haɗu da bala'in ba. Dama haka Allah ya kaddara. Musulmi kuma da aka ce musu fataken da suka fito za su tsare ba tare da sun ɗauko makamai ba, tunda suna ganin abu ne mai arha, aka ce ai fataken sun sullube.
Amma kuma ga rundunan Ƙuraishawa da miyagun makamai, su kuma ba su da komai. Masu dawakai aka ce ba su wuce biyu ko huɗu ba kacal a cikin rundunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga duk waɗanda za su yi yaƙi a ƙasa su ne suke da yawa, wanda zai yi yaƙi a kan doki kuma ya fi bala'i. To amma da annabi ya shawari da su, suka ce babu damuwa, tinkari waɗannan kafiran. Kuma da aka tinkara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Dama idan an yi haƙuri an koma zuwa ga Allah, to sai a samu cin nasara. To amma da shekara ta zagayo aka zo yaƙin Uhud, kuma sai bai yi daɗi wa musulmi ba. Kaca kaca aka yi musu, saboda sun saba wa ka'idodin da manzon Allah ya ɗaura su a kai. Yasa sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gwada musu manyan mutanen da bai kamata su tsere a fagen daga ba, sai gashi suna tserewa. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da su, kuma Allah ya ce ya gafarta musu.
Allahu akbar.
Kun ga waɗanda za su yi tafsirin Suratu Ali Imrana su ne za su yi ƙarin bayani sosai. Allah ta'ala ya taimake mu. Lissafin yana daidai da 9 ga watan Afrilu, miladiyyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam tana da shekara 2023 a Gregorian calendar, wato kalandan Turawa kenan na 'yan albashi. Kuma a yau darasinmu na 18 za mu ci gaba da tafsiri a cikin wannan sura wanda ake kiranta Suratul Mujadala. A yau za mu tashi daga ayan da Allah yake cewa: innal ladina yuhadduna Allah wa rasula. Tunda zihari asalinsa tsari ne na jahiliya, amma da musulunci ya tarar da shi sai ya yi gyara, ya ce kuma kalman da ake faɗa a cikin zihari ba daidai ba ne, a gyara. Don ba yadda za a yi matarka ta zama uwarka, ba yadda za a yi matarka ta zama mahaifiyarka, ba zai yi ba yi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan wato munkari ne na magana kuma zurun ne. Naka ce munkari abin kyama, sannan zurun kuma ƙarya ce kawai. Komai ɓacin rai, komai jin daɗi ya sa ka ka shanta ko wannan magana ba daidai ba ne. To amma ga dokokin Allah, duk wanda bakinsa ya ƙwace ko ya yi kuskure ya faɗi wannan kalma ta zihari, to ga ɗayan abubuwa guda uku sai ya yi, tsari na Allah kenan, kafin su ci gaba da zama da iyalinsa zama irin na aure. To akwai maganganu na malaman fikihu da yawa akan abin da ya shafi zihari, amma ba mu faɗaɗa ba saboda ya fi alaƙa da littafan fikihu. Ran da aka je aka samu babin a fikihu, to sai a daɗa saurarawa domin a samu ƙarin bayani. To Allah ta'ala ya gidaye dokoki iri daban-daban, ba wai akan zihari kawai ba, akan aure, akan sake, akan kome, akan zamantakewan auren, akan li'ani, akan ila'i, akan kul'i, akan shayarwa, akan kula da yaro, akan tsari, wa hadith wala haraj. Wannan a ɓangare guda kenan. Idan ka koma harkokin kasuwanci, su ma sun kasu kashi-kashi. Idan ka koma harkokin shugabanci, shi ma akwai tsare-tsare da dokokin Allah. Balle in ka dawo ɓangaren ibada, maganan sallah, maganan azumi, maganan zakka, maganan ayyukan haji, gaba ɗaya kowanne akwai tsari, akwai dokokin Allah. To shine Allah ta'ala ya yi gargaɗi a cikin waɗannan ayoyin da za mu karanta, cewa masu ƙetare dokokin Allah, ba sa biyayya ga dokokin Allah, to kai tonsu waɗannan mutane, domin suna da azaban wulakanci. Sannan kuma Allah ta'ala ya ambata mana cewa ya san komai, duk abin da yake gudana a duniya Allah ya sani, a ɓoye ko a bayyane ko a ina ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Saboda haka za mu sake shiga cikin matsalan ma'iyya kamar yadda malaman tauhidi suke yin bayani. Amma aya ta farko, mai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ko ayoyi na farko? Innal ladhina yuhaduna Allah wa rasula.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
Saboda munasaba, yukbiru ta'ala, Ubangiji ta'ala yana ba mu labari amman shaqullaha wa rasula, ga waɗanda suka kauce wa dokokin Allah da manzonsa, wa anadu shar'a, suka yi taurin kai wa shari'a, kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Shine Allah ta'ala ya ce waɗannan an wulaƙanta su kamar yadda aka wulaƙanta kafiran da suka shuɗe kafin su su zo. Shine innal ladhina yuhaduna Allah wa rasula, lalle waɗanda suke ƙetare iyakokin Allah da manzonsa. Wannan shi yake gwada sunnan annabi tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Duk wanda ya raina sunnan annabi, to tamkar ya raina manzon Allah ne da kansa, kuma hatsari ne babba. Saboda haka innal ladhina yuhaduna Allah, wannan ana nufin dokokin Allah na cikin Alkur'ani, duk waɗanda suka ƙetare iyaka, wa rasula, da kuma dokokin manzon Allah a cikin sunnansa da ainihin hadisansa waɗanda suka inganta, duk waɗanda suka ƙetare iyaka suka yi taurin kai, kubitu, waɗannan tsinannu ne, wulaƙantattu ne, tozartattun mutane ne, kama kubita allazina min qablihim, kamar yadda aka tozartar da waɗanda suka shuɗe kafin su su zo, kamar Adawa da suka yi taurin kai wa annabinsu, ko Samudawa da suka yi taurin kai wa annabinsu, ko Mutafikawa da suka yi taurin kai wa annabinsu, ko Fir'auna da Hamana da ainihin Ƙaruna da sauran mutanensu waɗanda suka yi taurin kai wa annabinsu, ko kuma ainihin Bani Isra'ila da suka yi taurin kai wa annabinsu Annabi Isa alaihi salam, ko ma na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suka yi taurin kai, annabi ya murƙushe su a yaƙin Badar, aka zo yaƙin Uhudu kaman za su ci nasara, duk da kasancewa musulmi sun sha wahala, amma dai Allah ta'ala ya gwada ikonsa, ya gwada ɗaukakan addinin Allah akan kafirci, da kuma sauran yaƙe-yaƙen da annabi ya yi, har aka zo aka yi Fathu Makka, sannan aka yi yaƙin Khaibara, aka yi yaƙin Hunain, aka zo aka yi yaƙin Tabuka. Manzo Allah ya zo ya hajjatul wada, ya yi jawabin bankwana wa mutane yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaskantar da kafirai. To duk wanda ya kauce wa dokan Allah, haka Allah zai kaskantar da shi. Allah ya tsare mu. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake uhinu wa lu'inu wa aqdu kama fu'ila biman ashbahahu, kamar yadda aka aikata da waɗanda suka yi kama da su, mimman qablahu, waɗanda suka shuɗe kafin su su zo. Wa qad anzalna ayatin bayyinat, Allah ta'ala ya ce mun saukar da ayoyi bayyanannu domin su zamo darasi ko darussa, tsarin shari'a, abin rayuwa, ayyukan ibada da ainihin al'umma. Saboda haka ba ana karanta Alkur'ani saboda ji labari ko tatsuniya bace, ko kuma kunnen kanawa, ko kuma shafa labarin shune, ko kuma irin waɗannan news ɗin da ake magana, gizo da koki sun yi abu kaza, ko sahoro da sahorama. A'a, duk abin da aka faɗa cikin Alkur'ani gaskiya ne. Wa kada anzalna, lalle hakika mun saukar da me? Ayatin bayyinat, ayoyi waɗanda suke bayyanannu, a fili suke, ko ba a maka dogon tafsiri ba za ka iya ganewa, saboda ayoyin Qur'ani kullum ana yawan maimaitawa. Duk wahalan sura da ainihin sarƙaƙiyanta, idan kullum ana yawan karantawa mutane, to za su saba da ita gaba ɗaya. Sai ka ga inda wani zai je Idan farkon mai ɗaukan karatu ne, wajen fassara zai sha wahala ko wajen fahimta zai sha wahala, sai ga wanda ake karanta masa yau da gobe ba zai sha wahala ba. Shi yasa ake son yawan maimaitawa. Balle ayoyi ne waɗanda suke a fili, ayatin bayyinatin, walil kafirina azabun muhin. Lalle kafirai suna da azabar wulakanci ranar takin alkiyama, fi muqabalati mastakbaru an ittiba'i shar'illah. Wannan sakamakon girman kai da taurin kai da suka yi wajen biyayya ga shari'an Allah, wal inqiyadi lahu wal khudu'i ladai, da jawuwa zuwa ga dokokin Allah da kuma miƙa wuya ga dokokin Allah. Mafiya yawa malamai in suka ce dokokin Allah, ya haɗa hada dokokin da manzon Allah ya zo da su gaba ɗaya, domin ba a san dokokin Allah ba sai a dalilin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba domin annabi ba da ba a san Qur'ani ba. Saboda haka ba domin annabi ba da ba a san hadisai ba. Da ba yadda za a yi kasan shari'an Allah cikin Qur'ani, kasan shari'un Allah a cikin hadisai, sai a dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ko ba ambace shi ba, idan aka ambace Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ya wadatar. Sai Allah ta'ala ya ce yawma zar.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
To yaushe ne wannan wulaƙanci da ƙasƙanci zai bayyana a fili ƙarara? Shine Allah ta'ala ya ce yauma, ranan da. Wannan badal ne ko kuma zarfi ne? Yauma ya ba su Allahu jami'a, ranan da zai Allah zai tayar da su gaba ɗaya. Wa zalika yawmul qiyama, wannan rana ita ce ranan alkiyama. Yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin, Allah zai tara mutanen farko tun daga kan Annabi Adam alaihi salam har ya zuwa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fi sa'idin wahid, a farfajiya guda, fili guda ɗaya wanda yake babu tudu babu gangare, kamar yadda Allah ya ambata cikin wata aya. Haka za ka ga mutane iyaka ganinka. Sannan idan ka ga ƙarshen mutane, to waɗanda suke gefensu kuma aljanu ne a tare. Daga aljanu kuma ga mala'iku. Saboda haka babu inda za a gudu. Ko ka gudu ma, sai dai ka shiga cikin yan uwanka mutane. Kuma an ce mala'iku su kamo ka, za su kamo ka nan da nan. Balle ma ba inda za ka gudu. Ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Babu halin tserewa. To a wannan rana ne Allah ta'ala zai kaskantar da waɗanda ba su bi shari'ansa ba. Allah ya kare mu. Fa yunabbi'uhum bima amilu, zai ba su labari da abin da suka aikata kaka. Fa yukhbiruhum billadhi sana'u, duk abin da suka aikata Allah zai faɗa musu, min khairin wa sharrin, na alheri ne ko na sharri. Yasa mutum ya aiki mai kyau ba za a zalunce shi ba. Komai ƙarancin aikinka mai kyau za a nuna maka. Sannan idan mutum ya mummunan aiki, shi ma komai karancinsa sai ya nuna masa. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin Kaga wannan ma fili ne.
شرا يره.
Wannan sura tana daga cikin surorin da ake karantar da mu kusan koyaushe. Ana karanta mana a cikin sallah, kowa yana ji, kowa ya san abin da ake faɗi. Amma ka yawaita aikin alheri domin ka samu alherin ka da yawa ranar takin alkiyama. Domin kun san alheri yakan jawo abubuwa da yawa. Tunda idan ka yi sadaka, daga guda ɗaya za a mayar bakwai, daga bakwai za a mayar 700. To in ka yi kyauta fa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada ba guda ɗaya ba. In ka yi kyauta da ₦10 sai a baka lada 10. Idan ka yi ihsani da ₦10 sai a baka lada 10. Ai wallahu alamu, ya danganta da kyakkyawan niyyanka. Sannan idan za ka zo masallaci kana tafiya da ƙafa.
Idan ka ɗaga kafanka daraja ce, in ka sauke kafa ma daraja ce. In ka ɗaga kafa kankaran laifi, idan ka sauke kafa kankaran laifi. Idan ka ɗaga kafa za a rubuta maka lada, idan ka sauke za a rubuta maka lada. In ka zo masallaci ka zauna kana cikin, wato kana jiran sallah, manzo Allah ya ce tamkar kana cikin sallah ne, haka za a baka lada. Don ka zo komawa ma haka. To lada nawa, Modibo? Ladar da ki nawa kenan? Zaki ka zo wajen karatu kana sauraron karatu, Allah ya sa ba gengedi kake yi ba, saboda ai ba za a haɗa mai gengedi da wanda yake farke ba. Mai gengedi ko ba komai za a ce ya samu ladan zuwa wannan wuri. Amma majtama'a wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fima bainahum illa ma za Sai mala'iku sun sauka, za su kewaye su gaba ɗaya.
نزلت عليه.
Ga natsuwa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a saman al'arshi zai ambace su. Ya Allah ka ambace mu, tunda mu ba mu da yawa, mu masu da mai karanta da mai fassarawa ba mu da yawa, amma ku kuna da yawa. Ayoyin gaba za su warware mana komai a fili idan ma ka ji nauyin maganan da na faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ba abin da yake masa yawa. Ina ka san kwarkwasa, an san kwarkwasa ko? Idan an gansu da yawa za a iya lissafin su guda nawa ne. Shanshani mai kafan yawo fa, buzuzu fa, an san buzuzu ko? Wanda yake buzuzun da yake gangara kashin katti a jeji, za ku gansu da yawa. Amma an san fari, a yin an yi ruwa fari suna fita. To kana ganin a cikin rami guda ɗaya fari kaman dubu nawa suke fita? Ai kaga kai baka sani ba, amma Allah ya sani. Yasa komai yawan mutane, duk wanda ya halarci wajen da ake karanta Alkur'ani ko darasi, to shi ma zai shiga cikin wannan. Komai yawan su Allah ya sani. Kaga alheri yakan jawo alhairai masu yawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bayanin cewa babu wanda daga cikin ku face aikinsa ba zai shigar da shi aljanna ba, ba domin rahaman Allah ba. Suka ce hadda kai ya manzon Allah? Manzo Allah ya ce hadda ni. Manzo Allah fa yana sallar nafila sai kafansa ya kumbura. Amma anan wani limami ne yake sallar nafila har kafansa yake kumbura? Wani shek ne yake sallar nafila har kafansa na kumbura? Amma manzo Allah saboda tsaban nafila har matansa tana cewa haba kai da Allah ya gafarta maka ma laifuffukan ka gaba ɗaya, yaushe kuma za ka tsaya kana ɓata lokaci? Kun ga tun a wancan lokaci akwai perception ɗin nan, wato inda mutum ya zama ɗan gatan Allah sai ya kwanta ya ta bacci. Sai manzo Allah ya gwada ba haka ba ne. Yace afala akunu abdan shakura? Yace ya za a yi ba zan kasance bawa mai yawan godiya ga Allah ba? Tunda Allah ta'ala ya sa na tsallake, to me yasa ba zan gode masa ba? Amma idan da kai ne ko ni aka ce gaki an ba da aljanna, ai kwanciya za mu yabin mu, ba abin da ya dame mu. Kuma mu ce Allah ya ja kwanan mu akan wannan certificate din, ba a ɗauke mu yanzu yanzu ba, tunda mun san garanti ne za mu je gidan aljanna, ba wanda zai sake wahala, tunda dama duk wahalan da ake aljannan ake nema. To amma dai ka sani waɗannan yan sallolinka guda biyar ɗin nan da kake yi, da ɗan asham ɗin da za ka yi raka'a 11 ko 13 da ƙyar, duk idan aka tattara su ai ba za su baka aljanna ba. Silatullahi daliya wa silatuhu jannatuhu. Hajar Allah tana da tsada ƙwarai da gaske. Yasa suka ce ko da kai ya manzon Allah? Ya ce ko da ni, ba domin Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa ba. To gashi ana faɗa mana an yi sallah cikin jama'a kana da daraja 25 ko 27, a nan kuma Allah zai ƙara maka. Wannan fa daraja ake magana, amma fa ladan, yawan ladan da zaka samu ba wanda ya sani sai Allah. To haka za ka yi ta tattara su, ka tattaro na nan, ka tattaro na nan. Amma in ka yi sharri ko ka yi saɓo, to laifi guda ɗaya zan rubuta maka, shi kuma baya karuwa, shi kuma baya karuwa. Sai dai wani lokaci saɓon nan tsiyansa yana da yawa, amma baya karuwa. Amma alheri zai iya karuwa.
Sannan alherin wani zai iya shafan ka saboda wata munasaba, kamar yadda sharrin wani in ka ɗora shi akan wata turba, kai ma zai iya shafan ka. Shi yasa aka ce abin takaici ne ƙwarai da gaske mutum ya tafi lahira a samun miyagun ayyukansa sun fi kyawawan ayyukansa yawa, domin saboda kyawawan ayyuka ana ninninkawa, amma kaga miyagun ayyuka ba a ninninkawa. Saboda haka waɗannan masu kaucewa dokokin Allah, Ubangiji ta'ala zai tattara su a ranar tashin alkiyama, fa yunabbi'uhum bima amilu, ya ba su labarin abin da suka aikata na alheri ko na sharri. A asahu Allah wa nasu, Allah ya gama kididdigewa, amma su sun manta kana. Ay dabaqahu Allah wa hafiza alaihim, Allah ya tsara kuma ya sa an ajiye, an yi recording. Wa hum qad nasu ma kanu amilu, su kuwa sun manta abin da suka aikata a nan duniya, sai idan sun ɗauki littafin suna karantawa ko ana karanta musu, sannan su ringa tunawa. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka aikata aikin alheri, ko da ka manta alheri ne. Kada ka kuskura ka aikata aikin sharri, saboda idan ka manta to za ka gani ranar tashin alkiyama. Wallahu ala kulli shay'in shahid, lalle Allah mai iko ne ko kuma Allah mai shaida ne a bisa kowane irin abu. La yajibu anhu shay, ba abin da yake buya gabarin Allah. Wala yakfa wala yansa shay'an, Ubangiji ba wani abu da yake bata masa, kuma Ubangiji baya manta wani abu. Thumma qala ta'ala, sa'an Allah ta'ala ya kawo ayoyi na gaba, mukbiran an ihatati ilmihi bi khalqi, domin ya ba mu labarin cewa duk abin da muke Allah ya sani. Wa tila'ihi alaihim, kuma yana gani. Wa sama'ihi kalamahum, Allah yana jin maganar mu. Wa ru'yatihi makanahu, Allah yana ganin wuraren da muke a ko ina ne, kana cikin gari ko kana bayan gari, kana wajen alheri ko kana wajen barna, duk Allah Tabaraka wa ta'ala yana gani. Haithu kanu wa aina kanu, duk inda suka kasance da wurin da suka kasance. Faqala ta'ala: alam tara anna Allah
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم.
Wannan aya da farko tana nuna mana cewa duk abin da muke yi a nan duniya Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani, komai kakin abin. Sannan na biyu, tana mana ishara ko shimfiɗa ne dangane da masu zaman mitin, ko waɗansu irin mutane ne. Duk mitin ɗin da za a zauna, a tabbatar an haɗa alheri ba sharri ba, domin saboda mutane duk sirrin da suka yi na mitin suka je suka buya, to fa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani, kuma Allah zai maganin su in ba alheri ba ne. Ana son a yi mitin ne a bisa alheri ba sharri ba. Shi yasa ayoyin kuma da za su sake biyo baya za su yi ƙarin bayani ne dangane da dokoki na mitin, amma dai wannan aya ta fara haska mana. Sai dai da farko babban abin da ake so mu gane shine kamar yadda Allah ta'ala ya ce: alam tara, shin baka sani ba? Idan ka ji an ce alam tara anna Allah, shine alam ta'lam, abin da yake nufi kenan. Amma mu da Hausa in ka fassara shin baka gani ba, to in ka fassara ma da haka mu a Hausance kan tafi. Amma a Larabci suka ce alam tara anna Allah ko alam tara anna kaza, to suna nufin alam ta'lam anna kaza, wato na sani ne ba na gani ba. Mu kuma a wajenmu da sani da gani in ka fassara duk ɗaya ne. Ina fatan nan gani, saboda kar ka je wajen tafsiri ko a ƙauye kana wahalar da kanka. Dama ka'ida, Yaren da za ka fassara da yaren da za ka yi fassara a ciki, abin da ake so shine ka kware duka tafiya. Idan kana da matsala a cikin ɗaya yaren, to akwai gargada wajen fassara. Amma idan ka kware a yaren da za ka fassara da wanda za ka yi fassara cikinsa, to wannan zai fi fitowa fili. Kuma wani lokaci za ka yi direct fassara, wani lokaci za ka yi indirect fassara, domin saboda mutane su gane. Amma inda za a zo ana kwakule kwakule, to kuma za ka bi na kwakule kwakulen, tunda already ka riga ka gane menene. Ina fatan an gane. Saboda haka, alam ta alam, shin baka sani ba, shine alam tara anna Allah, shin baka sani ba cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, ya san abin da ke cikin sammai da kasai, shin baka san wannan ba? Kun ga ba wai ana buƙatar mutum ya ba da amsa ba ne, duk mai hankali ya sani Allah ya san abin da ke cikin sammai da kasai. Sannan sai Allah ta'ala ya ce ma yakunu min najwa, lalle duk gana wanda aka yi na salasatin, mutane guda uku rak, illa huwa rabi'uhum, face Allah shine na hudunsu. Wala khamsatin, ko ganawan mutane biyar, illa huwa sadisuhum, face Allah shine na shidansu. Wala adna min zalik, ko lissafin da bai kai haka ba, wala akthara, ko kuma lissafin da ya fi haka, illa huwa ma'ahum, face Allah yana nan da tare da su, aina ma kanu, kuma duk inda suka kasance. To kun ga wannan fassara daga wannan wuri, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Yana daga cikin abin da ake samun jayayya tsakanin malamai waɗanda suke ahlus sunna wal jama'a, tsakanin aqidatu salaf da kuma aqida ta al-asha'ira, waɗanda suke asharaye. Domin a fassaran asharaye, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, suka ce duk gana wanda mutane uku suke yi, Allah shine na hudunsu, amma kaddarawa yake yi, Allah shine na hudunsu. Su kuma sufaye suka ce Allah yana tare da su, shine na hudunsu da gaske ne. Sannan wala kamsatin illa huwa sadisuhu, to idan mutum biyar ne, to Allah shine na shidansu. Saboda haka da za a buɗe maka ido za ka iya lissafi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Shine wala kamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalik, ko abin da yake karanci daga haka. Min zalika, zalika ɗin nan lamirin zai koma zuwa ga salasa ne ko kuma zai koma zuwa ga kamsatin ne? Malamai suka ce tunda aka ce adana, to ana nufin salasa ne, ƙasa da lissafi uku kenan. Saboda Qur'ani zai fara da lissafin abu guda ɗaya ko biyu, sai ya tsallake sai ya ambaci uku. Me yasa aka tsallake aka ambaci uku? Saboda in an ce shi kaɗai ne, Allah shi ne na biyu kenan. Idan su biyu ne, Allah shi ne na uku. Idan su uku ne, Allah shi ne na huɗu, abin da aka ambata. Sannan idan su huɗu ne, Allah shi ne na biyar. Idan su biyar ne, Allah shi ne na shida. Wala aksara shine wala akbar, ko abin da yake sama da haka. To idan ka ɗauki uku ka ɗauki biyar, wanne ne babba a ciki? Shine kamsa. Illa huwa sadisuhum, to wala akthara min zalik, wato sama da ainihin biyar ɗin ko shida, face illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da su aina ma kanu, duk inda suka kasance. To shine zaka ji salaf sai suna cewa, to in aka ce Allah yana ko ina, to in ka zo har cikin shadda ma Allah yana nan, har cikin bayan gida Allah yana nan. Shi yasa don kar a kawo rudani, shi yasa aka ce a koma asalin fassara. Kullum muna cewa mutane su koma ainihin fassarar littafin Risala, domin ko a nan cikin wannan tafsiri, idan ka je ka samu tafsirai na magabata, abin da suke magana shine ma yakunu min najwa salasatin, duk lokacin da mutane uku suke ganawa, to.
To illa huwa rabi'uhum, face Allah shine na hudunsu, bi ilmihi, da ainihin iliminsa. Wala khamsatin, ko ganawan mutane guda biyar, illa huwa sadisuhum, face Allah shine na shidansu, bi ilmihi, da iliminsa. Wala adna min zalika, ko ƙasa da haka, illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da su, bi ilmihi, da iliminsa. Wala akthar, bi ma'ana wala akthar min zalik, ko da sama da haka ne ma, illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da su, bi ilmihi, da iliminsa, aina ma kanu. Wannan shine sahihin fasara. Idan ka ɗauki wannan fasara, ya fi maka kwanciyar hankali. Kuma duk inda ilimin Allah yake, ganin Allah yana nan, sannan daɗin daɗawa jin Allah subhanahu wa ta'ala yana nan. Ba yadda za a yi a yi abu a ce Allah bai ji ba, ko a yi abu a ce Allah bai gani ba, ko a yi wani abu a ce Allah Tabaraka wa ta'ala bai sani ba. Amma zatin Allah, ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ina fatan gani. Don haka, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Wannan lissafin da aka ambata mana, uku, Allah shine na huɗu, ko kuma biyar, Allah shine na shida, wannan an ambaci lissafi ne saboda waɗansu malamai suka ce ko da a wajen mitin ana son a samu abin da yake mara, saboda duk mitin ɗin da za a ɗauki decision, ba a son a samu mutane sun cika cif cif, ya kamata a samu guda ɗaya ya fanɗare, saboda duk abin da za a tattauna, wani lokaci za a ce bari a yi ƙuri'a. To wajen ƙuri'an nan, ko da da guda ɗaya ne aka tsallake, ina jin ko a tsarin zaɓe ma, ƙuri'a ɗaya ma an kai, idan ka fi ɗan abokin takaranka, ka ci ko da ƙuri'a ɗaya rak. Lokacin da Sayyidina Umar, Allah shi kara yadda da shi, aka soke shi da wuka yana sallah, ya zo yana jinya, ya hango mutuwa murarar a matsayinsa na khalifa, sai Allah ta'ala ya jefa masa tunani abin da ya kamata ya yi. Sai ya ce zai naɗa kwamiti waɗanda su ne za su zaɓi khalifa a bayansa, kuma duk wanda suka zaɓa shi zai wato rattaba hannu a kai, zai goyi bayansa. Saboda haka yana barin duniya, to ga khalifa mai jiran gado. Wannan tsari da Sayyidina Umar ya yi, Annabi bai yi ba, Abubakar bin Abi Quhafa bai yi ba, Sayyidina Umar shine ya kawo wannan tsari. Amma abin da yasa ba za a jefar da wannan tsari ba, saboda Sayyidina Umar ɗin nan yana cikin alkulafa'ur rashidun, kalifofin nan shiryayyu wanda manzon Allah ya ce ku yi riko da sunnoni na da sunnonin kalifofi na shiryayyu waɗanda za su zo bayana, addu alaiha bin nawajib. Yasa an ka zo ka kushe, to ba yadda za mu yi mu ajiye maganan Umar da tsarinsa mu ɗauki na ubanka, don ba zai yiwu ba. Abin da ya fi mana ainihin zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuɓuta a musulunci shine mu ɗauki na Sayyidina Umar, da shi ya zauna tare da manzon Allah, ya yi rayuwa tare da manzon Allah, an yi yaƙi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya halarci wannan yaƙi, ya yi amfani da dukiyansa wajen taimakawa addinin Allah, sannan kuma ɗaya daga cikin kalifofi a bayan manzon Allah. To babanka ba shi ba kowa ba ne. Saboda mutanen da za su kushe maganan sahabban Annabi, sai ka samu kuma suna girmama maganganun iyayensu ko shugabanninsu a banza. Shugabanninsu nan da suke girmamawa, wallahi ba domin waɗannan sahabbai sun haddace mana Qur'ani, sun yi jihadi ba, da ba mamaki shugabanninsu nan waɗansu manya-manyan dodanni ne. Har iyayensu ma ba mamaki manya-manyan dodanni ne, arna, wanda in suka mutu wutan jahannama za su shiga. Amma a dalilin sahabbai suka gane Qur'ani, a dalilin sahabbai suka samu labarin Qur'ani, labarin addinin musulunci da waɗansu abubuwa makamantan waɗannan. Kusan wani lokacin ana karatu dole a yi gugan katanga, ba na zana ba.
Saboda hannunka mai sanda. To sai na Umar sai ya yi tunanin wannan. To sai tunaninsa ya fada akan al'ashara al-mubashirina bil janna, mutane 10 da wato waɗanda annabi ya musu albishir da aljanna tun yana da rai. Ya ce wani ɗan aljanna ne, wani ɗan aljanna ne, wani ɗan aljanna ne. A hadisi guda ɗaya sai da ya lissafa su su 10. To amma sai dai huɗu daga cikinsu ba sa nan. Saura mutane nawa? Saura shida. Sai ce a kira su, ya naɗa su kwamiti su zaɓi khalifa a tsakaninsu. To amma mushilan ita ce, idan suka rabu gida biyu, waɗannan uku suna nan, waɗannan uku suna nan, to waye mai yanke hukunci? Sai ya ce tun da shi yana daga cikin al'akara almubashari na biljanna, amma shi baya da lafiya kuma shi ne khalifa, to shi ne sai ya ɗauki ɗansa Umar abin da Abdullah, tunda ya yadda da hankalinsa, ya yadda da iliminsa. A lokacin ba irin yaranmu na yanzu ba ne. Don yaron yanzu za ka ga ubansa ya samu sarauta, amma ya fi ubansa gadara da wulaƙanta mutane. Ubansa ya samu mulki, amma ya fi ubansa gadara da wulaƙanta mutane. Uwarsa ta samu matsayi, amma za ka samu ya fi uwarsa gadara da wulaƙanta mutane. Su sahabbai ba haka ya'yayensu suke ba, ba haka ya'yayensu suke ba. Ya ce ya sanya shi ya kasance shi ne wakilinsa. Idan aka samu mutum uku a nan, mutum uku a nan, to shi duk wanda ya goyi bayansu to sun yi can jarab. Can jarab ake fala ko? Eh, bi ma'ana sun riga sun tsallake kenan, saboda kar a rinka samun jayayya mai yawa. To shi yasa ake cewa abin da yake daidai wa daida a wajen lissafi yana da wahalan wato al'amari. Shi yasa ake son abin da yake odd, wato mara kenan, ya riga ya saba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Kun ga sai ya ambaci salasa wanda yake mara ne, sai ya ambaci kamsa maimakon arba'a. Kamsa mara ne maimakon arba'a wanda yake tagwai ne. Sai ya tsallake ya ce illa huwa sadisuhum, sai ya ce wala adna min zalika wala aktsara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Wallahu alamu. Na'am, wannan aya da muka karanta, lalle malaman tauhidi suna ba ta muhimmanci ƙwarai da gaske, kamar yadda muka yi bayani. Summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama, sa'an Allah zai ba su labari kakaf ɗin su ranar takin alkiyama. Ga abin da mai tafsiri ya ce, alam tara anna Allah, shin baka sani ba ne lalle Allah maɗaukaki ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, ya san abin da ke cikin sammaku da kasaku. Ma yakunu min najwa thalathatin, lalle duk ganawan mutane guda uku, min sirrin, na ainihin wani sirri, illa huwa rabi'uhum, face Allah shine na hudunsu da iliminsa. Wala khamsatin, ko mutane guda biyar a lokacin da suke ganawa, illa huwa sadisuhum, face Allah shine na shidansu da iliminsa. Wala adna min zalim, ko ƙasa da haka, face Allah yana tare da su da iliminsa. Wala aktara, ko fiye da haka, face Allah yana tare da su, illa huwa ma'ahum, face yana tare da su da iliminsa, aina ma kanu, duk inda suka kasance. Aina ma kanu ɗin nan jawabi ne na ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum. Domin a nan a zo a ƙara a ce aina ma kanu, wala kamsatin illa huwa sadisuhum aina ma kanu, wala adna min zalika aina ma kanu, wala akthara aina ma kanu. In kun duba za ku ga akwai ija a cikin ayar, saboda akwai abin da ba ita maimaitawa ba. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala yakunu min najwa khamsatin illa huwa sadisuhum, wala yakunu min najwa adna min dhalik illa huwa ma'ahum, wala akthara min dhalik, wala yakunu min najwa akthara min dhalik illa huwa ma'ahum aina ma kanu, kamar yadda muka kawo misali a can baya. Ina fata an gane. Na'am, Illa huwa ma'ahum aina ma kanu ay yattali'u alaihim. Allah ta'ala yana ganin su, yasma'u kalamahum, ya san maganansu, wa sirrahum, ya san abin da suke ɓoyewa, wa najwahum, ya san abin da suke tattaunawa, wa rusuluhu aidan, kuma manzannin Allah har ila yau su ne mala'iku, ma'a zalika, tare da wannan, taktumu, tana rubuta, ma yatanajawna bi, duk abin da mutane suke ganawa a kai. Kun ga nan ana mana ishara cewa in za a gana, a gana akan alheri, amma ban da shari. Na'am. Sannan kuma daɗin daɗawa, ma'a ilmin la, Allah ya sani, wa sam'ihi lahu, kuma Allah yana jin su, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ambata cikin suratul Tauba, ya ce: alam ya'lamu, shin waɗannan mutane ba sani ba ne, anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum, lalle Allah ya san sirrinsu, ya san mitin ɗinsu, wa anna Allah allamul ghuyub, lalle Allah masanin gaibi ne gaba ɗaya. Wa kala ta'ala a cikin suratul Zukhruf, Allah ta'ala ya ce: am yahsabuna, shin waɗannan mutane suna tsammani ne, anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, cewa mu ba ma jin sirrinsu, ba ma sanin ganawarsu? A'a, bala, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ba haka ba ne, duk abin da suke yi mun sani, wa rusuluna ladaihim yaktubun, kuma manzanninmu suna gaban su suna rubutawa, amma ba sa ganin su. Ya za kar ka yadda a je a ja ka mitin a kulla shari da kai ko a kulla makirci da kai, mala'iku za su rubuta. Ko wajen aiwatarwa baka nan, tun da wajen mitin din da kai aka kulla. Kamata yin za a kulla sharri ka ce a'a, tunda la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Lokacin da mutane suke kuskure, za ka yi musu gyara. Mitin ɗin da ake so, mitin ɗin alheri wanda yake akwai gyara a ciki, duk abin da zai amfani al'umma ko zai amfani addini, ba wai kawai abin da ya shafi addini ba, a'a, ko abin da zai shafi al'umma. Shi yasa community irin mitin mitin ɗin da suke domin ci gaban anguwa ko ci gaban gari yana da kyau, saboda idan aka inganta musu wutar lantarki, aka inganta musu ruwan sha, aka inganta musu hanyoyin lambatu, aka inganta musu hanyoyinsu na ainihin tafiya da ƙafa ko na motoci ko wani abu makamancin wannan, ko aka inganta musu abin da ya shafi lafiyarsu, asibitinsu ko makarantansu, wannan shine zai sa su samu natsuwa su daɗa bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kamata. Shi yasa shi ma idan an yi da kyakkyawan manufa da kyakkyawan niyya, sai ga an samu lada akan wannan. Saboda haka, walihaza haka gairu wahidin al-ijma, shi yasa ba ɗaya daga cikin malamai ba sun ruwaito ijma'i ala anna al-murada bi hadhihi al-aya, abin da ake nufi da wannan aya, ma'iyatu ilmihi ta'ala, ana nufin ma'iyya ta ilimin Allah duk inda kake. Shi yasa ko cikin shadda ka fada, ilimin Allah yana tare da kai, ko cikin shadda ka fada, shine ma'iyatu ilmihi ta'ala. Wala shakka fi iradati zalik, kuma babu shakka cikin wannan. Walakin samuhu aidan ma'a ilmihi, jin Allah yana tare da saninsa, muhitun bi, wa basaruhu nafidun fihim, ganin Allah yana tare da jinsa da ganinsa. Fa huwa subhanahu wa ta'ala, don haka Allah maɗaukaki, muttali'un ala khalqi, yana ganin halittunsa duk abin da suke yi. La yajibu anhu min umurihim shay, ba abin da yake buya gare shi. Ranar takin alkiyama zai ba su labari. Shi yasa ya ce summa yunabbi'uhum bima amilu yawm alqiyama. Yasa duk wanda ya shekaru da yawa a duniya, idan ya je alkiyama aka ɗauko masa takardarsa, zai ta shan mamaki. Yanzu duk wanda ya kai shekara 65 ko 75 ko 80 ko 100, ku saurara ku ji hiran da ake yi da shi a gidan rediyo, ya yi sai ya faɗi abin da ya aikata a cikin shekaru 85 ɗin nan ko 100 ko 65 ne. Kuma ko kai da kake kwarijo a yanzu, kana shekara 45 ko 55, ba kai saka ba da labarin duk abin da ka yi a baya ba. Haka kai ma saurayi, kana ɗan shekara 25 ko 30, Domin sai ka zo kana ba da labari, bayan an jima kuma sai wani abu ya faɗo maka. Yanzu irin ƙiriniyan da kai kana yaro, za ka iya bayani duka? Kuma mutum yana tafiya a shekaru ne yana manta waɗansu abubuwa. Amma wakilan Allah sun rubuta. Allah ba mai mantuwa ba ne, wakilansa kuma ba za su murkusa wannan takarda ba. Ba wanda zai je ya sace takardar, tunda baka san ma ina aka ajiye ba. Sai ranar takin alkiyama kawai mutum yana taki sai a manna masa, kuma baka isa ka ɓamɓare ba, baka isa ka ɓalle ka jefar ba. Haka za a manna maka wannan fayil ɗinka ko littafinka, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa: wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. A wuyansa haka za a manna masa. Sannan ranar takin alkiyama kuma a waƙa takardan a buɗe, ta baki labari. Shine summa yunabbi'uhum, sa'an Allah zai ba su labari, bima amilu yawmal qiyama, da abin da suka aikata ranar tashin alkiyama. To Allah ya sa a ba mu labarin ayyukan alherin mu, ba ainihin na barna ba. Saboda in ka aikata aikin alheri da yawa, akwai hadisin da ya tabbatar da cewa akwai bayan Allah da Allah baya fallasa su. Sai Allah baya fallasa su. Wani ma Allah zai tattaro shi ranar tashin alkiyama. Idan ya tattaro shi, yana ta ɗar, yana ɗar-ɗar, ƙirjinsa tana bugawa, saboda ya san bai da gaskiya. Don ko ya manta zai tuna wata ɓarnan da ya aikata ko tsiyan da ya yi. Sai Allah ta'ala ya ce, ba kai kai abu kaza ba? Ya ce, ni ne ya Allah. Abu kaza fa? Ni ne ya Allah. Tsakaninsa da Ubangiji ba wanda yake ji. Don abin da ruwayan ma ta gwada, tsakaninsa da Allah za su yi magana, kaga ko mala'iku ma babu su a ciki. Ba kai kai kaza ba? Ya ce, ni ne ya Allah. Ba kai kai kaza ba? Ya Allah, ni ne na yi. A rangwanta mun ya Allah. Abu kaza ba kai kai ba? Ni ne ya Allah. Sai an gama faɗa masa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, to tun da ka yi ayyukan alheri, to ka je na sallame ka. Mala'iku, kar ku taɓa wannan, wuce. Ai na ga ka tsallake gaba ɗaya. To amma me zai taimaka maka ka samu haka? Sai ka yi ayyukan alheri daban-daban, kuma sai ka takaita wajen aikata barna daban-daban. Amma duk abin da mutum ya aikata, ko mai kyau ko mummuna, sai Allah ya ba shi labari. Musamman nan da ake magana, tun mutanen da su biyunsu suka keɓance suka gana, to ranar takin kiyama sai Allah ya faɗa musu. Yasa in sun gana akan abu mai kyau, Allah zai faɗa musu kuma ba su da matsala. Amma in sun gana akan tsiya, sun yi mitin akan ɓarna, to za su yi bayani ranar tashin kiyama, don Allah ba zai ƙyale su ba. Summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama inna Allah bi kulli shay'in alim. Kun ga an daɗa jaddada mana Allah Tabaraka wa ta'ala ga kowane abu masani ne. Ku dubi farkon aya, ku dubi tsakiyan aya, ku dubi ƙarshen aya. Farkon aya ne Allah ya ce, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi. Anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. To ƙarshen ayan kuma me ya ce? Inna Allah bi kulli shay'in alim. Ya'lamu da alim, wannan kalmomi ne mushtaq wanda yake saki cikin saki. To sai kuma isharan da aka mana, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum bi ilmihi, wala khamsatin illa huwa sadisuhum bi ilmihi, wala adna min dhalika illa huwa ma'ahum bi ilmihi, wala akthara illa huwa ma'ahum bi ilmihi aina ma kanu, bi ilmihi subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya'lamu da alim, sannan ga al'ilmu, kaga kalma ce guda don a gwada mana cikakken sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ya ce, iftataha al-aya bil ilmi wa iktatamaha bil ilmi. Da farko an yi maganan ilimi, a ƙarshe ma aka yi maganan ilimi, saboda ilimin Allah ba irin na kowa ba ne. Yanzu ko kai a gidanka ma aka ce ka ambaci abubuwan da suke gidanka, za ka iya bayani ne? Ko da ko matarka ɗaya, ɗakinka ɗaya, da ɗanka ɗaya, ba za ka iya bayanin komi da komi ba. Sai ka ambaci wani abu, za ka manta wani abu, sai daga baya ka ce na manta akwai abu kaza. To.
To akwai ma abin da baka sani ba, tunda kwarin gidanka baka yi saka faɗa ba, yawan sauran da ke gidan baka yi saka faɗa ba, kudajen da suke cikin gidan baka yi saka faɗa ba. Wannan ilimi na Allah ne subhanahu wa ta'ala. To sai kuma ayoyin da za su yi mana magana dangane da mitin-mitin wanda al'umma suke yi a yanzu, amma abin ya samo asali ne tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun san annabi lokacin da yake birnin Makka yana tare da kafirai ne tsantsa, amma da ya yi hijira zuwa birnin Madina sai aka samu munafikai, sannan aka samu Yahudawa. Yahudawa ma gida uku: akwai Banu Kainuka, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. Sannan kuma ga kafirai tsantsa, sannan kuma ga al'arabu, su kuma Larabawan ƙauye ne. To waɗansu abubuwa da yawa sun ta faruwa a wancan lokaci, shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana waɗannan ayoyi domin ya saita al'umma gaba ɗaya. Wannan shine darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.